Da martaba ta rawatir. Sahabban manzon Allah 75 suka rawaito shi. Kuna fahimta? Hadisin da aka samu sahabbai da yawa sun rawaito shi, to sai a ce wannan hadisi ya kai martabar hadisi wato rawatir. Iya daga cikin hadisi mutawatir. In dai sahabban suna da yawa, za ka iya ka samu hadisi ingantacce, amma sai ga sahabi ɗaya ne rawaito shi. Amma shi da aka ce wannan hadisin ya kai fagen rawatir, to sai hadisai sahabbai masu yawa sun rawaito. To kaga hadisin kullu muskirin haramun, to shi kaga wannan iya daga cikin hadisai mutawatirai. To kamar hadisin rafa'ul yadai inda du'a, daga hannu haka a gurin addu'a, shi ma na hadisi iya daga cikin hadisi wato mutawatir, saboda sahabi ɗaya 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 25 suka rawaito shi. To kaga abin da yake wajibi in za ka yi addu'a kamar yadda manzon Allah in za ka yi addu'a haka za ka ɗaga hannunka. To amma duk mafi yawa ba mu cika bai haka ba.
Na'am. Mm.
To shi kuma haka ne daidai manzon Allah haka yake.
Na'am.
In zai addu'a hannun shi ke ɗagawa sama. To amma mafi yawa za ka wani ma haka ya san ta haka.
Mm.
Ko rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, sai haka.
Mm. Mm.
Ko kuma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, sai haka.
Mm.
Sai shawa jikin shi. To amma dai abin da ya fi dace haka.
Na'am.
Ka daga hannu haka manzo Allah yake.
Ko ba shawa.
Ana shawa.
Ah.
Akwai waɗanda suka ce ba a shafawa.
Na'am.
A yi addu'a a sha fuska, suka ce ba a shafa. Wannan ma shi ma maganganu na kan hadisan da suka nuna haka.
Mm.
Amma dai yanzu za mu iya ce ana shafawa.
Na'am.
Akwai maganganu akan hadisin da ya ce ana shafawa a fuska. Waɗansu suna kallon hadisin ra'ibi ne, waɗansu kuma sun ce hadisin a ya kai hasanun sahihun.
Mm.
Yawwa. Kamar hadisin man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar.
Mm.
Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya mun ƙarya da gangan kafin ya mutu ma ya zaɓi wurin zamansa a ina?
Mm.
A cikin wuta.
La hawla.
Ya zaɓi wurin zamansa a cikin wuta. To shi wannan hadisi mutum 70 suka rawaito daga cikin sabon manzo Allah.
Na'am.
Mutum 70. Kamar qissatul Isra'i wal Mi'raj, qissa ta Isra'i, wato Isra'i da Mi'raj, tafiya da manzo Allah ya zuwa sama har ya je fadar Allah, ya tafi daga wato ɗakin Allah harami zuwa Baitul Maqdis, sannan kuma daga nan gurin ya tafi can zuwa wato fadar Allah. Fadar Allah, shi fadar Allah yana wato sama da maganin tikewa. Muna so mu shiga cikin wato hadisin littafin. In mun dawo ran Laraba, in ban manta ba, zan kawo muku matsayin wato tafiya, yanayin tafiya idan ka wuto daga bangon duniya na gabas zuwa bangon duniya na yamma ko kilo nawa ne, daga bangon duniya na gudu zuwa bangon duniya na arewa ko kilo nawa ne. In muka zo ran Laraba zan kawo muku, mun manta ba insha Allah. Sannan kuma mu gaya muku tsawon tafiya daga wato magare tikewa zuwa fadar Allah. Ku ji yawan biliyoyin abin nan kin kilomita ko nawa ne, biliyan ko nawa ne. Da iya gane manzo Allah ya fi kowa.
Mm.
Za ka ji duniya faɗin da duka kaɗan ne.
Mm.
Faɗin da duniya duka za ka ji ɗan miliyoyi ne kaɗan za ka ji. Sannan kuma za ka ji yawan takawar duniya ɗaya, duniya biyu, duniya uku nawa ne. Sannan kuma ka ga daga can inda mala'ika Jibril ya ce manzo Allah, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum.
Na'am.
A haka mala'ika Jibril ya ga manzo Allah. Da suna tafiya, da aka je inda za a shiga, wato an ƙare bakin sama ta bakwai, za a yi gaba daga can a shiga wato zuwa hararatul ilahi. Sai mala'ika Jibrilu sai ya tsaye, sai manzo Allah ta mai bismillah mana, sai ya ce a wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Yace ai mu mala'iku muna da wani matsayi wanda Nan ne kawai gurin goma ya gaba. To daga nan gurin wa inda mala'ika Jibril ya tsaya zuwa inda manzon Allah ya tafi, idan muka zo in muka muku za ku yi mamaki. Duk gaba ɗaya yawan faɗin duniya da yawan saman guda bakwai bai kai ba gurin tafiyar da manzon Allah ya wuce can gurin. Shi yasa ma malamai suka ce abin da ya sa manzon Allah ko da ya dawo bai gaya wa ba sahabbai tafiyar da ya zuwa sama zuwa fadar Allah, ya ƙyale, saboda tafiya ce wadda yawan abun a lokacin babu wata kwakwaleta da za a iya lissafawa a iya sanin yawan abun. Amma manzo Allah idan ya gaya musu da ke da yake tsoro sahabbai ma su shiga shakka, kuma idan kai shakka da manzo Allah abin da ya zo da shi kwara ɗaya ka zama kafiri. Saboda haka manzo Allah sai ya tsaya musu a matakin me, sai ya tsaya musu a matakin farko har zamanin da Abubakar ya zo. Shi Abubakar ya ce in ya je wani wuri ma inda ya wuce na, to ni ya imani da shi ya ce kawai. To kaga kissa ta wato Isra'i da Miraji, kissar wannan sahabi daidai malamai suka ce ruwiyat an akasara min 27 sahabiya, min 27 sahabiya, sama da sahabi 27 suka rawaito kissar Isra'i da Miraji. Kaga masu kare da Isra'i da Miraji kaga sun makaro sabon manzo Allah sama da 27 suka rawaito cewa ba a yi ba wannan, ina ne kaza, ina ne kaza. Wannan kawai kafirci ne za ka kafirta kanka da kanka. Abu ne an yi waƙi, sahabban nan ba za su gaba gaba ɗaya dukan zuwa manzo Allah ƙarya bai yi ba. Da akwai masu ƙaryatawa, idan suka ji yawan adadin tafiyar sai su ce wani abin ya za a yi hankali ba ba zai ɗauka ba. Yau da aminci guda da a sabon kaza, to manzo Allah kilo nawa yayi? Ka ji tunani, wannan irin tunani da za Abuja ne. Akwai waɗansu masu ilimin filozofi, masu ilimin falsafa, su ba malamai ba ne na addini, sai ya kasance kuma musulmi ne, musulmi ne, amma mafi yawa musulunci nasu a baka ne, saboda waɗansu sallah ma bata dame su ba, azumi ma bai dame su ba, amma suna da wato ilimi na balaga da ilimin nahu da ilimin sarf da ilimin arudi da ilimin mantiki, duk ɓangaren ilimi wannan suna da wannan ɓangaren da ilimi. To amma kuma ba su da ilimin addini, sai suka shigo cikin musulunci da rigar musulunci suke ta rubuce-rubuce. To waɗannan rubuce-rubuce su ne kake samu waɗansu ɗaiɗai ko daga cikin Afirka, namu na Afirka, sai waɗansu malamai su je su samo irin waɗannan littattafan, sai ka ji sun fito da wata baƙar aƙida, su zo su yi ta rigima da musulmi. Ɗaiɗaikun malamai a duniya za ka suna ta rigima da malaman duniya. To irin waɗannan littattafan da suke samowa, idan suka samu, in suka karanta, sai su ɗauka waɗannan abin da aka rubuta da gaske ne, sai su zo su yi ta ƙaryata abin da annabi ya yi ko annabi ya faɗa, sai su ce ƙarya ne, saboda waɗansu sun rubuta musu. Allah ya kyauta, Allah mana mafita, mu shiga dai abin da yake gaban mu.